Da mu ce alhamdulillah, Allah mun gode ma. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Wannan ɗan talikin Abdurrahman Tchiani, Allah mashi albarka. Aka raba mu da mulki na Turawa, aka raba mu da mulkin handama da babakere, aka raba mu da mulkin bauta da arzikinmu a ƙasa. Muna daga cikin ƙasashe a Afirka masu arziki wanda ƙarƙashin ƙasanmu cike yake da arziki, amma mu ne na ƙarshe a duniya. Amma yanzu wannan tahiya, tun yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To alhamdulillah, shekara guda sojoji suna mulki, dan Nijar ya daure ma yunwa da kishirwa da rashin lahiya. Dan Nijar ya fahimci abubuwa da dama waɗanda za can bai gane su ba. Yanzu cikin wannan shekara Allah ya sa mun samu haɗin kai tsakaninmu da 'yan ƙasa. Soji sun yi ƙoƙari sun yanke hudda da Faranshi.
Kowane irin juyin mulki mun dan gani, amma wannan ya dai karɓi hannun mutane, to ba kaman irin wannan. An dai dan sha wuya saboda sakamakon kulle bodoji da dan abubuwa da aka yi musu barazana, amma dai komi ya fara tafiya daidai.
Assalamu alaikum. To kuna magana da Muhammad Bello Usaini, malamin makaranta da ke nan jamhuriyar Nijar cikin jihar Damagaram. To ni dai abin da zan tsoma bakina cikin wannan lokaci sai dai mu ce alhamdulillah, Allah mun gode ma. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Gashi dai yau shekara guda da Ubangiji Allah ya turo mana wannan ɗan talikin Abdurrahman Tchiani, Allah mashi albarka. Aka raba mu da mulki na Turawa, aka raba mu da mulkin handama da babakere, aka raba mu da mulkin bauta da arzikinmu a ƙasa. Muna daga cikin ƙasashe a Afirka masu arziki wanda ƙarƙashin ƙasanmu cike yake da arziki, amma mu ne na ƙarshe a duniya. Amma yanzu wannan tahiya, alhamdulillah, tun yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In Allah ya yarda a tahi wannan tahiyar, insha Allahu za mu shiga sahu na gaba ma a duniya ma, ko a Afirka har a duniya ma gabaki ɗaya ba ma ji ba tsoro insha Allah, tunda Allah hore mu arziki. Da he dai France ta more arzikin mu yawwa ki, amma yanzu tunda Allah kamu wannan, insha Allah man fetur muna da, man fetur muna da, uranium muna da, abubuwa karahuna iri-iri muna da, amma muna nan muna fama da talauci. To amma yanzu alhamdulillah, kuma in ma wahala ce ta abinci, dama akwai ta, dama akwai ta, ba wani abu bai canza, dama mu haka ne. Kuma yanzu ma dai alhamdulillah, tunda dai gashi damana dai gashi kuma hallo Allah ya albarkaci abin, Allah ya ɗan lokaci kaɗan ne za a fita daga wani kangi na rashin abinci da wani wannan. Duk da girhe ƙohohi da aka yi na inda abinci yake zo mana, amma ba mu mutu ba da yunwa, ba mu mutu ba da yunwa. Alhamdulillah, abinci yana zo mu kullum, abinci muke ci mu koshi, mu yi kwanci, mu yi addinin mu lahiya lau, babu wani matsala insha Allah. Abinda muke fata, Allah Ubangiji ya albarkaci wannan shugaba, shugabannin wannan namu, Allah musu albarka, Allah ya ƙara kama musu, Allah Ubangiji ya ƙara ba su basira ta yadda za su yi mulkin su ba tare da irin na wa'ancan ba, irin na wa'ancan da mutum ɗaya he handame dukiya ta ƙasa, mutum ɗaya sai handame dukiya duka gaba ɗaya ya kwanta a kai daga shi he shi. Duka Nijar ana cikin matsala. To waɗannan muna musu fata Allah Ubangiji ya tirsasa su yi adalci, kuma muna gani suna daga cikin adalci, suna yin adalcin, tunda Allah ba mu surutu prime minister gashi nan mutum ne adali, kowa ya san shi, mutum ne mai san addini, mutum ne mai tsoron Allah. To kuma gashi muna gani komai yana tahiya daidai insha Allah. Allah ya ƙara kama mana, alhamdulillah.
To alhamdulillah, shekara guda sojoji suna mulki, shekara guda ɗan Nijar ya daure ma yunwa da kishirwa da rashin lahiya, shekara guda ɗan Nijar ya fahimci abubuwa da dama waɗanda za can bai gane su ba. Yanzu cikin wannan shekara Allah ya sa mun samu haɗin kai, mun samu jituwa tsakaninmu da 'yan ƙasa, mun samu abubuwa waɗanda dan can ba mu da su. Cikin wagga shekara soja sun yi ƙoƙari sun yanke hudda da Faranshi saboda ta azamu Ta gindaya mu wasu sharɗoɗi waɗanda suka hana mu ci gaba, waɗanda suka lauya ƙasarmu, suka hana mashakata, suke hana ci gaba ga ƙasarmu. To muna murna haka. Sannan kuma sun kori sojoji na Amerika, sun kori sojoji na Jamus. Ko da yake ita Jamus muna godiya gare ta horar mu sojoji, amma waɗancan ba mu ga amfanin su ba saboda suna zamne ake kawo mu hari, ba su taimaka, suna ba mu labari. Sannan akwai wata ƙungiya ta Canal Plus, ita muna son soji su kore ta kamar yadda suka kori sojojin Amerika da sauran. Ta kore su saboda tana bata al'adunmu, tana bata addininmu, tana bata zamantakewanmu, tana bata yaranmu, saboda tana kira gare su da dan su yi luɗe da maɗigo. To wannan tana da kyau a raba mu da ita. Kuma baicin wannan suna kwashe mu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa suna tura a ƙasashen su. Kaga wannan muna son ita ma mu rabu da ita. Sannan muna fata nan gaba a zanna na zama na ƙasa wanda za mu yahi a tsakaninmu don kowa sa hannu ga aikin ƙasa gaba ɗayan mu.
Lalle na yi farin ciki ko da ka tambaye ni wannan shekara na wannan mulki na sojoji. To lalle wannan mulki na sojoji, mu abin da muke gani, kowane irin juyin mulki mun dan gani, amma wannan ya dai karɓi hannun mutane, to ba kaman irin wannan. Saboda haka an dai dan sha wuya saboda sakamakon kulle bodoji da dan abubuwa da aka yi musu barazana, amma dai yanzu bi iznillahi abubuwa suna komawa daidai insha Allah. Komi ya fara tafiya daidai tun da gashi kana kallo ma sun ɗauko tsare-tsare, ana raba shinkafa, ana sauwaƙar da abubuwa. Gashi sun tura tawaga zuwa Benin a jiya a sasanta. Ka gani kuwa wannan mulki lalle muna ganin za samu gama lafiya.